Sun fara yajin aiki ne a ranar Litinin da ta gabata domin nuna rashin amincewarsu da korar ma'aikata 900 da ake zargin an yi, inda suka sha alwashin ci gaba da yajin aikin har sai an janye wasiƙun sallamar. Wata sanarwa da mai magana da yawun Aziz Abdullahi ya fitar ta ce an yanke wannan shawarar ne a matsayin martani ga gagarumin kalubalen aiki da ka kawo wa kamfanin cikas a kasuwarsa da ayyukansa. Sanarwar ta ce kamfanin ya yi takaicin katsewar wutar lantarki sakamakon yajin aikin, yayin da kamfanin ya wajen warware takaddamar ma'aikata cikin ruwan sanyi da maido da ayyukan yau da kullum cikin gaggawa.
To nan kuwa gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang ya yi garan bawul a majalisar kwamishinoninsa, yadda kuma ya kirkiro wata sabuwar ma'aikata ta kula da harkokin kiwo da lafiyar dabbobi har ma da kiwon kifi a jihar ta Plateau. Hakan dai yana kunshe cikin wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar Samuel Jatau ya fitar a jiya Talata a birnin Jos. Rahotanni sun bayyana cewa dai sake fasalin majalisar zartaswa ta jihar ta Plateau ya biyo bayan rantsar da waɗansu sababbin kwamishinoni guda biyar da aka yi bayan da gwamnan ya sanar da naɗinsu, yayin da waɗansu tsofaffin kwamishinonin aka tabbatar da ci gaba da aikinsu tare da tabbatar da sauya musu wuraren aiki, waɗansu kuwa an kai su zuwa sababbin ma'aikatan da aka kirkira.
A nan kuma wata babbar kotu da ke zamanta a birnin Ibadan da ke jihar Oyo ta yankewa wani tsohon ma'aikacin JAMB Olayiwole Oguntade hukuncin ɗaurin shekara 5 a gidan yari bisa samun su da laifin zamba tare da zaɓin biyan ba tare da zaɓin biyan tara ba. EFCC dai ta gurfanar da Oguntade a gaban kotu a ranar 13 ga watan Oktoba na shekarar 2020 kan wasu tuhume-tuhume guda uku da aka yi wa gyara da suka haɗa da jabin takardu da zamba da kuma karɓar kuɗi ta hanyar ƙarya da kimanin naira miliyan 10. Oguntade ya ki amsa laifin da ake tuhumarsa da al'amarin da ya sa aka shafe sama da shekaru 4 ana shari'ar, inda mai gabatar da kara EFCC ta kira shaidu 10 tare da gabatar da wasu takardu na laifi a kansa. Alkalin kotun Baya Taiwo ya ce masu gabatar da kara sun tabbatar da karar da aka shigar ba tare da wata shakka ba, inda ce kotun ta gamsu cewa wanda ake kara na da laifi.
To nan kuwa hukumance gwamnatin tarayya ta fara gudanar da ayyukan shingayen karɓar kuɗaɗen haraji na tituna a titin Abuja zuwa Keffi zuwa Akwanga zuwa Lafiya zuwa Makurdi domin biyan bashin dala miliyan 460.8 da aka samu daga bankin Exim na ƙasar Sin domin gyara hanyar. Yanzu haka dai masu ababen hawa da ke amfani da babbar hanyar za su riƙa biyan kuɗin harajin mota daga naira 500 na motocin alfarma zuwa naira 1,600 na motocin dakon kaya, yayin da aka tsame motocin 'yan sanda da na sojoji. An dai tsara shingayen ne a sassa daban-daban akalla guda huɗu na babbar hanyar mai tsawon kilomita 200 kenan da mai tsawon kilomita 227.2 da suka haɗar da Kefi da Akwanga da Lafiya da kuma Makurdi. Da yake jawabi a wajen kaddamar da ayyukan karɓar kuɗaɗen na shiga a hukumance na tituna a tashar Garaku da ke can jihar Nasarawa, ƙaramin ministan ayyuka Barista Bello Muhammad Gwaranyo ya bayyana cewa kuɗaɗen shigar za su taimaka wajen kula da titunan gwamnatin tarayya a faɗin ƙasar nan.
Ana sauraron labaran barka da asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 a Radio tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na da kallon labaran kai tsaye ta shafin mu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Kana mai sauraro na damar bayyana ra'ayin kan labaran da ake ji ta shafukan namu na Facebook da kuma WhatsApp akan 09087126712. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Sama da mutane 900 ne aka kashe a cikin makonni 2 da suka gabata sakamakon ƙazamin fada tsakanin 'yan tawaye M23 da dakarun gwamnati a Goma, wani babban birni a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. A cewar wata sanarwa da Hukumar Lafiya ta Duniya ta fitar, kimanin mutane 2,880 ne suka jikkata aka kwantar da su a cibiyoyin kiwon lafiya daban-daban a Goma tun daga ranar 26 ga watan Janairu. A makon da gabata, ƙungiyar ta M23 ɗauke da makamai tare da goyon bayan sojojin ƙasar Rwanda sun ƙwace filin jirgin saman Goma, yayin da mayakanta suka mamaye birnin, al'amarin da tilastawa daban dubatar mutane barin gidajensu. 'Yan tawayen dai sun zafafa kai har-hare a gabashin Congo, inda suke kirarin iko da birnin Goma tare da kafa shingayen binciken ababen hawa, al'amarin da ya matuƙar kawo cikas ga Hanyoyin jin kai.
To a sauran sassan duniya kuwa, Donald Trump ya ce Amurka za ta ƙwace Gaza a wani taro na manema labarai na haɗin gwiwa da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a fadar White House. Shugaban ya ce Amurka za ta iya aiki da gaske ta hanyar kawar da dukkanin waɗansu abubuwan fashewa da ba su kai ga fashewa ba da kuma sake farfadowa da tattalin arzikin yankin Falastinu a Gabas ta Tsakiya. Ya kuma ba da shawarar cewa sake tsugunar da Falastinawa a wajen Gaza zai taimaka yayin da ake sake gina birnin, ko da yake dai wato a baya ƙasashen Gabas ta Tsakiya sun yi watsi da wannan shawara. Netanyahu dai shugaban ƙasar waje na farko da ya kai ziyara a wa'adi na biyu na shugaban Amurkan ya bayyana cewa shirin Trump shawara ce wadda ya dace a ce an yi mata duba na tsanaki an kuma mai da hankali.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Gwamnatin tarayya na shirin bayar da hannayen jari na naira biliyan 758 domin kawar da basussukan fansho da ake bi bashi a ƙarƙashin tsohon tsarin fansho kafin bullo da tsarin bayar da gudunmuwar a asusun a shekarar 2004. Ministan kuɗi Wale Edun shine ya tabbatar da hakan ga manema labaran fadar gwamnati ranar Talata a Abuja bayan kammala taron majalisar zartarwa ta tarayya karo na 23 a fadar Villa. Edun ya ce bayan la'akari da tsare-tsare na magance matsalolin fansho, gwamnatin tarayya ta ofishin kula da basussuka za ta ba da hannayen jari na kusan naira biliyan 758 domin biyan basussukan fansho da aka tara. Ya ce basussukan da aka tara a tsawon shekaru saboda ƙarin albashi na lokaci-lokaci kuma biyan su zai ɗauki lokaci ga masu karɓar fansho da abin ya shafa.
Za ku saurari labarin wasanni.
Tawagar ƙwallon kwando ta mata 'yan ƙasa da shekara 19 ta Najeriya da aka fi sani da Junior Tigers ta kasance a rukunin ba na gasar kofin duniya na mata 'yan ƙasa da shekara 19 wadda aka bayyana cewa za a yi a ƙasar Czech a shekarar 2025, inda za su kara da Portugal da Canada da kuma ƙasar Sin. A jiya Talata ne aka fitar da jadawalin wasanni na gasar a ƙasar mai masaukin baƙi, kuma za a buga gasar ne daga ranar 12 zuwa 20 ga watan Yuli. Amurka dai da Isra'ila da Hungary da Koriya ne suke rukuni na ɗaya a rukunin, yayin da Australia da Faransa da kuma Brazil da Mali ke rukunin ca, yayin da a rukunin da kuwa sun kasance Jamhuriyar Czech da Spaniya da Japan da kuma ƙasar Argentina. A wani labarin kuwa, Ademola Lookman bai buga wasa ba yayin da Bologna ta kori Atalanta daga Coppa Italia da aka fafata wasan kenan a jiya, aka tashi da ci 1-0.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A ranar irin ta 5 ga watan Fabrairun shekarar 1964 ne aka kafa makarantar horar da sojoji ta Najeriya NDA domin kula da bukatun tsaron Najeriya. Haka kuma a ranar irin ta yau 5 ga watan Fabrairun 2002 sojoji suka yi nasarar kawo ƙarshen wani rikicin kabilanci wanda aka shafe kwanaki 3 ana yi, wanda ya sanadin mutuwar sama da mutane 100 a jihar Lagos.
To mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mai sallama akwai maimacin kanun su. A farko dai an ji cewa mai martaba sarkin Kano ya buƙaci a kwantar da hankula yayin da aka fuskanci wata takaddama da ta kai ga asarar rayuka a Kano lokacin rushe waɗansu gidaje. Har yanzu ana ci gaba da kasancewa cikin duhu a sassan jihar Kaduna biyo bayan yajin aiki da kuma rufe kamfanin basket wutar lantarki na Kaduna da ma'aikata suka yi. Masu ababen hawa za su riƙa biyan kuɗaɗen harajin tituna kama daga 500 zuwa 1600 yayin da gwamnatin tarayya ta dawo da shingayen tituna na daga Abuja zuwa Makurdi. Sannan a ƙasashen ƙetare, Donald Trump ya tabbatar da cewar ƙasar Amurka na son karɓa iko da zirin Gaza domin sake tabbatar da ganin an farfado da yankin. To ƙarshen labaran kenan, yayin da karin magana ma a wannan rana ke bayyana cewar wato komai konewar siga ba za a haɗa ta da kanwa ba, komai konewar siga ba za a haɗa ta da kanwa ba. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Radio 93.1 a zangon FM, sai Kolawole Omoni da tsara labaran kamar yadda aka ji, suna na Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a shigabar kasance.